Mace ce mai mutunci, mai tausayi, mai sanin ya kamata, mai koda ba ta da shi ka zo neman taimako ita sai ta yi hanyar da za ta yi ta ga an taimaka maka. Tsakaninmu da ita sai dai addu'a. Allah ya mata afuwa. Abubuwan da ta yi mara kyau, Allah ya shafe mata su. Allah ya sa ta shiga makwancinta a sa'a.
Wasila ƙawata ce sama da shekara 20. Tun ina aiki a gidan talabijin na AIT muke tare da ita. Jiya na riski mutuwan Wasila, ina ɗaya daga cikin wanda suka ƙaryata. Na ce irin abin nan ne da ake mana mu 'yan fim, a ce mutane suna ta kira, sai ce wallahi ƙarya ne. Amma daga baya tabbatar da rasuwa, saboda ni da ita sati ɗaya mun yi chatting. Jiya ta sa status da rana, na kalla, na yi like, amma an ce ta rasu. Domin shiga cikin wani hali. Mutuwan ta girgiza. Amma duk abin da Allah ya daidai ne, Allah baya kuskure. Ina addu'a Ubangiji ya ba ta ikon amsa tambayan kabari.
Anti Wasila aminiya ta ce kuma ƙawata ce. Ban ma san me zan ce ba don ta zama 'yar uwa gaskiya.
To yau kun wayi gari ba Anti Wasila.
Yau Mahaifiyata ta cika shekara 1 da 'yan kwanaki, kuma gashi Anti Wasila ita ma yau ta tafi. Haka ta je min ta'aziyya har Kano, da ita aka yi komai. Kuma yanzu kawai ba zato ba tsammani Allah ya zo ya ɗauke abin shi. Allah ya fi mu santa, Ubangiji Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaron Allah ya haɗa jinin shi da yaro na. Ni kaina ban san da rasuwar Wasila ba, kuma ban san da rashin lafiyar ta ba, kuma kaga ba mu da nisa. Wallahi sai jiya ana ruwa, na ga yaron ta kawai ya faɗo wuri na ne, yana cewa, "Baba, wai an ce mamanmu ta mutu?" Na ce ba ta mutu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ba abin da za mu yi ma Allah Ta'ala sai dai mu ce ma Allah mun gode mai, saboda ya fi mu santa da ya ɗauke mana ita. Amma lallai mun yi matuƙar rashi, saboda ita ba wai mace bace kawai, mace ce tsakanin rawuna, mace ce mai kamar maza. Idan ta ga ka ɗan saki layi, ka yi wani shirme, za ta kira ka, ta bi ka private, ta gaya ma gaskiya.
So Wasila mutum mai kirki ce, kuma ba ta da maganar da take yi, takan ce, "Gali, faɗi tashi na da nake akan yara na, Gali yara na, Gali yara na." Muna roƙon Allah Ta'ala ya dubi kyakkyawan zuciyarta da kyawawan ayyukanta domin ya duba bayanta.
A farko dai ina ba na jin daɗi saboda rasa uwa ba, rasa mahaifi, saboda rasa mahaifa ba daɗi, ballantana ma uwa. Amma gaskiya ni dai fatan da nake mata, Allah ya sa tana cikin wanda za su samu lafiya, kuma Allah ya sa wannan ne ƙarshen wahala.
A matsayinta na mahaifiyarka, akwai abubuwa da ta bar muku na koyi, kamar da mai da me za ku dinga tunawa da ita?
Wannan tarbiyyar da ta bar mana, insha Allah za mu yi shi, kuma ba za mu so wani abu ba, ba za mu so wani abu ya zo ya faru ba, insha Allah.
Allah ya gafarta mata ko?
Wannan abu sai dai mu ce Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, dan ta koma ga mahaliccinta. Na samu labari misalin ƙarfe 4 da wajen 5 saura. Akwai mai gidanmu Alhaji Yakubu Lere ya kira ni a waya, ya ce Wasila ta rasu, kana ina? Sai ya ce min ka garzaya, ya bani umarni in tafi asibiti. To ina can na iba mutane, muna da yawa a motar, sai muka tafi asibiti. Sai na zo gidanta in ƙara tabbatarwa, ana ruwa, sai na samu yaranta. Na samu yaranta sai suka ce ai ta rasu, tana asibiti. Ina zuwa asibiti na ce ina take, sai na ganta a ɗakin doctor. To a ɗakin doctor nan take, doctor ma bai gama duba ta ba, Allah ya zara ya ɗauki abinsa. Tana da zumunci, mun yi rayuwa da ita tun a Lerawa.